To fa, a yau shugaban ƙasar Ghana ya kai ziyara ƙasar Mali domin tattaunawa da shugaban ƙasar Mali wajen ganin ta ya za a yi su dawo ƙungiyar ECOWAS. Masu bibiyan mu a wannan channel ta Nijar Labari TV, idan ba za ku manta ba, a shekaran jiya mun kawo muku wani bidiyo inda shugaban ƙasar Ghana ya kai wata ziyara aiki a ƙasar Cote d'Ivoire, inda suka tattauna da shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara, inda Alassane Ouattara yake ce mishi ya tabbata zai iya dawo da waɗannan ƙasashe guda uku na AES cikin ƙungiyar ECOWAS. A yanzu haka dai shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya fara gudanar da aikin shi domin dawo da waɗannan ƙungiyoyi cikin ƙungiyar ECOWAS. A yau dai shugaban ƙasar Ghana ya kai wata ziyara aiki a ƙasar Mali, inda ya sami kyakkyawan tarbe daga hukumomin ƙasar Mali, inda za su zauna su tattauna da shugaban ƙasar Mali General Assimi Goita wajen ganin ta ya za a yi waɗannan ƙasashe su dawo cikin ƙungiyar ECOWAS. Ana sa ran bayan ya kammala wannan tattaunawa a gobe Dumashi zai wuce babban birnin ƙasar Nijar, Niamey kenan, domin ganawa da shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Tchiani. Domin ci gaba da ƙoƙarin shawo kan shugabannin ƙungiyar AES ko za su koma cikin ECOWAS. Wannan yunƙurin na shugaban ƙasar Ghana na nuna cewa ƙungiyar ECOWAS na son ci gaba da tattaunawa da ƙasashen AES. Shin ya kuke ganin wannan matakin? Yana nuna cewa ECOWAS na ƙoƙarin tattaunawa da ƙasashen AES wanda suka fice daga cikin ƙungiyar ta hanyar tattaunawa maimakon matsin lamba. Sai dai abin tambaya shine, shin shugabannin ƙasashen AES za su yarda su koma cikin ƙungiyar ECOWAS ɗin la'akari da dalilin da yasa suka fita daga cikin ƙungiyar? Wannan shine dai ayar tambaya. Bayan rantsar da shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama, a yanzu haka dai shine ƙungiyar ECOWAS take amfani da shi wajen ganin ya tattauna da waɗannan shugabannin ko za su yarda su dawo cikin ƙungiyar ECOWAS. Domin a kwanakin baya da ya ziyarci ƙasar Cote d'Ivoire, inda ya tattauna da shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara. A cikin firar tasu inda ya ci gaba da cewa ƙungiyar ECOWAS tana buƙatar waɗannan ƙasashen guda uku domin kasancewarta ƙungiya mai ƙarfin mambobi 15, inda ya ci gaba da cewa kasancewa mamba 15 ya fi kasancewa mambobi uku, tunda dai a yanzu dai ƙungiyar AES za a iya cewa ƙasashe guda uku ne a yanzu haka, kuma ita kuma ƙungiyar ECOWAS tana da mambobi guda 12 tun bayan ficewa daga wa'innan ƙasashe guda uku. Shine ƙungiyar ECOWAS ta jajirce wajen ganin sai ta dawo da wa'innan ƙasashe ko ta kowane hali. Ta yi ƙoƙarin ta dawo da su ta matsin lamba, ta sa takunkumi kala-kala ga wa'innan ƙasashe, amma sun ga wannan bai yi aiki ba, suka biyo wata hanya wajen ganin sun gana da shugabannin ƙasashen Afirka sababbi wanda aka zaɓa. Idan ba za ku manta ba, sun yi amfani da shugaban ƙasar Senegal lokacin da aka rantsar da shi wajen ganin ya tattauna da wa'annan shugabannin guda uku ko za su yarda su dawo ƙungiyar, amma hakan ta ci tura, bai yi nasarar dawo da wa'annan shugabannin cikin ƙungiyar ECOWAS ba. A yanzu haka dai sun karkata hankalinsu wajen shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama, inda suke so ya tattauna da wa'annan shugabannin, ko kuma mu ce a yanzu haka ma ya fara tattaunawa da wa'annan shugabannin, tunda a yanzu haka yana ƙasar Mali inda yake ganawa da shugaban ƙasar Mali General Assimi Goita. Ana sa ran a gobe Lahadi kuma zai isa babban birnin Niamey domin tattaunawa da shugaban ƙasar Niger General Abdurrahman Tchiani. Sai dai a ɓangare guda kuma waɗannan ƙasashe na AES sun tabbatar ma al'ummar ƙasashen su cewa fa su sun fita daga cikin wannan ƙungiya, ba za su taɓa dawowa ba. A yanzu haka dai muna jira mu gani wane mataki ne waɗannan shugabannin za su ɗauka bayan ziyarar da shugaban ƙasar Ghana yake kai musu. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel tamu ta Nijar Labari TV. Duk wani abin da yake faruwa dangane wannan labarin za mu kawo muku shi. Kada ku manta dai ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku same shi.